Madalla masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi siyasa, ilimi, kasuwanci, zamantakewa da sauransu. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adam. To a yau dai a shirin namu, kamar yadda aka saba, za mu tattauna akan wani maudu'i ne mai taken matasa a siyasar Najeriya. Akan tattaunawa akan wannan maudu'i ne muka gayyato wani babban bako namu, wanda idan muka tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci muka dawo, zan gabatar muku da bakon namu, sannan kuma za mu shige cikin shirin kai tsaye. Kar ku yi nisa da gaban akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu, muna nan dawowa. Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma a daidai wannan lokaci za mu shige cikin shirin kai tsaye. Kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, na muku bayanin cewa za mu tattauna akan maudu'i mai taken siyasar matasa a Najeriya ko kuma matasa a siyasar Najeriya. Akan haka ne kuma za mu tattauna da babban bakon namu na yau mai suna Comrade Abubakar Sadiq, wanda ya kasance matashin ɗan siyasa ne kuma wato ɗan kasuwa ne da kuma dai wasu abubuwa dai da ya tattara dai masu yawa wanda ba sai na ambato su duka ba. To Malam Abubakar Sadiq, barkanka da shigowa.
Barka da wannan lokaci, Malama Amina. Fatar kuma wannan gidan TV mai albarka, Kaftan TV, Allah ƙara ɗaukaka da daraja.
Masha Allah, masha Allah. To barkanka da shigowa. Kaji da farko yadda na yi bayanin cewa maudu'in da za mu tattauna da wato akan shi yau shine matasa ko kuma siyasar matasa a Najeriya. To da farko dai, ya kake ganin wato siyasar matasa a Najeriya, kama daga tasirin siyasar ko kuma muhimmancin kasancewar matasa cikin siyasa a Najeriya gaba ɗaya?
To, Najeriya dai muke, kuma wannan ƙasa mai albarka ta yi fice tun daga ƙasashe na Afirka zuwa ƙasashe na duniya. Kusan wannan ƙasa ta babu inda ba a santa ba. So matasanmu, musamman siyasar da muke a yanzu, tun daga 90, tun da muka samu 'yancin kai har zuwa yanzu, ba mu san kanmu ba. Musamman ma halin da muke ciki, koyaushe lokaci na canzawa, koyaushe lokaci na canzawa, zuwa yanzu ba mu san kanmu ba mu matasa. Me yasa nace ba mu san kanmu ba mu matasa? Akwai abubuwan da suke faruwa wa'inda a matsayin mu matasa, a matsayin mu na gwamnati ba ta tafiya sai da mu, a matsayin mu na wa'inda ƙasa ba za ta tafi inda take so ba sai da mu matasa. Me ya kamata gwamnati ta yi? Ta jawo mu a jiki ga duk wasu harkoki waɗanda ya kamata. Kai ko zaɓe za a yi, kamata a ce mu duk wani shugaba matashi ne, matashi ne mai jini a jika, matashi ne wanda ko ina za a je zai iya tashi ya yi magana ba tare da jin tsoro ko tunanin cewa in ya mutu ya bar 'ya'yan shi ba, a matsayinka na matashi. Amma abin da na fahimci siyasar Najeriya, ko in ce siyasar arewacin Najeriya, inda na fi mayarwa hankali a kai, muna da kwaɗayi musamman a wurin harkar shugabanci da kuma a siyasance. Duk inda na san yau aljihuna zai cika, ni a matsayina na matashi, idan jifa ta tsallake ni, to duk wanda za ta faɗa ta faɗawa. Haka shugabanninmu suke.
Me ya kamata mu yi? Mu za mu kawo canji. Mu za mu kawo duk shugaban da muke so. Mu za mu canza duk wanda muke son mu canza, musamman da wannan ɗan katin da ka rena na voters card. Ya kamata matasanmu, ina kira, ina jan kunni, ina ƙara kira, ₦5,000 kada ta ruɗe ma kunne a kai ka ga wata mahalaka. Abin da yake damun mu a Katsina, abin da yake damun mu a Kano, abin da yake damun mu a nan Kaduna, abin da yake damun mu a Jos da sauran irin su Maiduguri, duka in kika duba wa'annan abubuwan da suke faruwa, kama daga kwacen waya, kama daga kisan kai da duk wani abu wanda aka haramta tun daga tsarin doka har zuwa a shari'a addinin Musulunci, duka matasa suke yi. Kuma me ya kawo wannan matsalar? Rashin shugabanci na gari. Amma in muka samu shugabanci na gari, to fa za a canza. Shi ne matasa ba su sani ba, su gane ba. Ina kira ga kowane matashi da ya san cewa wato harkar siyasa harka ce ta koma addini, harka ce ta koma wato ta jin cewa a'a, kada ka ɗauka cewa kai ba za ka iya kai wannan matakin ba. Kada barazana ta ɗauka ka ɗauka cewa an kira ka an yi ma barazana ko an ce kaza, a ka ɗauka cewa kai ba za ka iya ba. Kama daga posting na gwagwarmaya na ganin cewa wannan shugaba na gari shi ya kamata mu zaɓa, kama daga cewa ke matsayinki na 'ya mace kina hura wuta, kina ki yaɗa da'awarki, kina da waya ki yi posting ga shugaba na gari, kin yi jihadi. Shi zai sa wa'annan insecurity ya rage mana. Jawo matasa a sa su cikin harkar gwamnati, ina tunanin shi zai kawo mana sauyi a ƙasa, shi zai sa matasa su san 'yancin kansu. Ya fahimta ta kenan.
To, idan muka duba ganin cewa akwai wasu matasa da suke ƙoƙarin ganin sun cusa kansu cikin harkan siyasar nan, an dama da su dumu-dumu domin su ma su cimma ga wasu matsayi wanda za su ga cewa sun taimaka. Wani yunkuri kake ganin waɗannan matasa suke don ganin su ma sun shige cikin siyasar sosai?
Ai yunkuri ɗaya ne, kowane matashi ya koma ya yi karatu. Na farko, in ka yi karatu kana da damar da zaka shiga cikin kowane tsari na harkar siyasa. Idan baka da karatu ba, ya za ka yi? Babu yadda za ka yi. Sannan yanzu abubuwan da aka fito cikin tsarin gwamnati, wai idan baka mallaki naira kaza ba, tun daga kansila, in baka da naira ila a ce 10 miliyan, ba za ka yi kansila ba. Gwamna, in baka da 50 billion, ba za ka yi takara ba. Shugaban ƙasa, in baka da kuɗin da suka fi hakan, ba za ka yi takara ba. To shi ke sa mu matasa sai mu ji tsoron cewa ba za mu iya ba. Amma ga shi nan Senegal, ai matashi ne ya fito kuma ya ci zaɓe. Ga su duk makwabtanmu su Cameroon, duk da juyin mulki ne, amma matasa ne. Abin da ba ma fata a ƙasarmu, mun fi son koyaushe a tafi a kan tsarin dimokuraɗiyya. Amma me ya kamata a kawo mana canji? Ban da baƙin ciki irin a ce matashi, duk gwagwarmai da nake matashi, wai shi shugaban ƙasa ba zaɓen shi aka yi ba?
Zaɓen shi.
Zaɓen shi aka yi. Sanatocinmu ba voting aka yi aka zaɓe su ba?
A zaɓe ne.
Me yasa sanatocinmu matasa da waɗanda ma suke da tijan ba za su tashi su yi magana a assembly ba? A can ba kamata a ce kowane ɗan majalisa ko kowane sanata ko kowane wato mai mukami mai faɗa aji ya tashi ya magana? A kan faɗin Najeriya muna da sanata 100 da wani abu da huɗu ko da nawa ne, amma su ban taɓa jin wanda ya fito ya yi magana akan matasa, akan kishin da muke ciki ba, akan halin da muke ciki ba. Ba ma da tsaro, musamman yankina ina fama da matsalar rashin tsaro. Kuma dukkan su waɗanda suke ruling ɗin a harkar ta insecurity, dukkan su matasa ne. Don gwamnati ba ta jawo su a jiki ba, balantana ta taimake su. Tsayawa ka zauna ba wani aikin yi shi ke kawo tunanin banza. Amma duk inda ka tashi yau, kafin safiya ta yi kana tunanin cewa gobe zan je ofis ƙarfe kaza, akwai schedule inda nake da shi, zan gana da wani, zan gana. Ina kake da tunanin cewa za ka riƙa AK-47 ko AK-49 ka je ka kashe wani? Baka da. Me yasa gwamnati ba za ta yi ƙoƙarin jawo matasa a kai ba?
Abun kunya, abun bakin ciki, ga bidiyo nan na yawo inda matasa ne suke yi wa shugaban ƙasa ihu, matasa. Kuma ni a gabana aka yi, kuma ga bidiyo ne yana yawo. Da an sama musu aikin yi, da suna da aikin yi, ta ya za a yi suwa shugaban ƙasa kuwa? 001 for the whole Nigeria, a ce kuma sun yi mai abin da bai dace ba. Abun bakin ciki ne mu gare mu matasa, amma ba ma jin daɗin irin wannan abin yana faruwa. Shi yasa mai girma Aminu Waziri, mai girma a wato Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, ba na kama suna ne na kai tsaye ba, amma dai mutum ne a Atiku Abubakar, duk lokacin da ya yi magana, Atiku Abubakar duk lokacin da ya furci, zaki ji ya ce shi dai matasa. Don me? Don ya san matsalar. Yau duk inda aka shawo kan matsalar matasa, an shawo kan matsalar ƙasar nan. To shi yasa nake kira ga duk inda kika duba, inda nake page ɗina nake posting, ni kishi na matasa. Nake kwaikwayo da Atiku Abubakar akan wannan kishin da yake da shi. Ni matsala ta kenan, matasa, kamar yadda kika yi bayani.
To baya ga ɓangaren ilimi misali, saboda zaka ga da yawa akwai waɗanda suka je suka yi karatun, kuma ko a jami'an ma sun fi ba da hankali ɓangaren siyasa, inda zaka ga wasu ma har sun yi irin siyasan makaranta hakan nan na jami'a da sauransu, amma ko bayan da suka fito, duba da yadda zaka ga irin suna ba da himma, amma kuma ba a janyo su a jiki ana nuna musu to fa ga yanda za a yi, ga yanda za a yi a tafi da harkan siyasa nan. Me zaka iya cewa game da wannan? Sakacin su wato matasan ne ko kuma sakacin manyan ne da ba su ɗaura su kan hanya?
To, abu na farko, abin da zan ce, sakacin talakawa ne. Na farko kenan. Na biyu, rashin support. Yanzu duk siyasa in kika duba a faɗin Najeriya, in baka da kuɗi ba za ka yi ba. Ni yanzu akwai wanda a ward ɗina abin da yake ce man, idan fa ba ku ba da kuɗi ba a matsayin ku na 'yan siyasa, to fa ba za mu zaɓe ku ba. Ni ko buhun shinkafa aka ban, zan yi zaɓe. To yanzu ni a ce na takarar ɗan majalisa a matsayina na talaka, me ya kamata idan an yi bincike na an tabbatar da cewa eh, tabbas gwargwado zan yi adalci, a zaɓe ni ko? Wannan bai cancanta a zaɓe shi ba, amma yana da kuɗi. Ina mai yi maki rantsuwa da Allah, wallahi ko bai cancanta ba, wancan za a zaɓe wanda zai bada kuɗi. Shi yasa har gobe cikin wahala muke a Najeriya. Ba za mu taɓa shawo kan matsala ba muddin aka ce za a bi kuɗi, ba za a bi cancanta ba, za a bi kwaɗayi, ba za a bi adalci ba, za a bi ra'ayi, ba za a bi cancanta ba. To tabbas har gobe muna cikin wannan wahalar. Abin da kawai kamata mu yi, mu tsaya mu duba structure, mu tsaya mu duba wani irin mutum ne ya fito ya ce mu zaɓe shi, ko bai da ko naira, kai ko secondary gare shi, gwamnati ta bada dama ya yi zaɓe a cikin tsarin constitution. Muradi baka gama secondary ba, amma in ka gama secondary ko gwamnati za ka iya yi. Mu dubi cancanta. Ai a state ita, a local a ward, a local government ɗina, akwai ɗan majalisa na tarayya ya zo a nan babban birnin tarayya ya wakilci al'umma, kuma secondary gare shi. To mafi yawanci me yake kawo mana waɗannan matsalolin? Rashin kishi da kwaɗayin abin duniya. Amma idan mun cire kwaɗayi, mun cire son rai, insha Allahu za mu kawo sauyi, za mu kawo canji. Ko da baka da ko naira, kada ka ji cewa ba za ka iya ba. Ka fito ɗin, mu talakawa za mu goya ma baya. Ayyan talakawa sun yi hankali, ba irin da ba.
Amma ba ka ganin idan aka zagaya ta baya dai aka ɗan wawwatsa musu kuɗi ta wani ɓangaren, za su iya su bar kai da ka zo kana yin wasu wato alƙawura, kawai su ɗan faka ka gefe su bi wanda yake da hannu da shuni?
A da kenan. Ai alƙawali na 'yan siyasa ba tun yau ake yin shi ba, tun su Sardauna ake yin shi. Sai dai mu ce mi su sun yi adalci gwargwadon iya wanda suke iya yi. Ba za ka ce mutum cikin mulkin shi ya 100% ba, amma mun tabbata tun daga su Sardauna har zuwa 'Yar'Adua, har zuwa makamanta haka, manyan shugabanninmu waɗanda suka yi adalci suka koma ga Allah, mun san sun yi adalci. Ko na yanzu ba za mu ce ba su yi adalci ba, sun yi adalci, suna yi, suna kwatanta, amma dai kwatantawa ba ta kai ga waccan ba. Don ka kasa kwatantawa 10, Ta 'yan siyasar mu na yanzu, ka kasa kwatanta wa wa'incan, ba za su ɗauki kaso 2 daga cikin abin da suka yi ba. Wallahi aka ɗauko maki Najeriya aka aza maki a hannu, kika ga irin damejin da ta yi, ba ma za ki iya zama cikin ƙasar ba. To kiran da muke ga kowane matashi, kada kwaɗayin duniya ya ja ka, ya zo ka yi abin da bai dace ba, daga baya kuma ka dawo kana zagi, kai tsawon shekara 4 kana zagin mutum. Kai baka sai da 'yancinka. Wannan ɗan abin da kake gani ka rena shine fa 'yancin naka tsawon shekara 4. A tsarin doka ko a tsarin constitution mun ga cewa eh, tabbas in shugaba ba zai iya adalci ba, ko da an zaɓe shi, za a sake tura request na a cire shi. Akwai shi a tsarin doka, sai dai ba a amfani da shi.
Gaskiya ba a amfani da shi.
To shi yasa muke kira ga matasa a koyo shi, faɗan muke nan. Manya-manyan akwai masu kishi waɗanda suke kira, akwai masu jin cewa ina ma yau su su riƙi mulkin za su yi gyara, amma ba za a kai su ba. Ina a ki haƙuri, ina da wani, wato wani wanda muke tare da shi, headmaster ne. An ga irin ƙoƙarin da yake a firamare, sai aka yi ƙoƙarin ta ya za a yi a tun da an ga yana gaskiya ga adalci. Wallahi bai yi wata 2 zuwa 3 ba cikin firamare inda aka cire shi aka mai da shi can wani ƙauye. Me ya kawo haka? Rashin kishin ƙasa, rashin adalci. In kai ba adalin mutum bane, za a ɗauke ka a yi ma yadda kake so. In kai adali ne, yanzu ne za a canza ma wuri.
Gaskiya yanzu za a canza ma wuri saboda kakkaɓa ta shiri. To amma duba da ganin yadda wasu zaka ga 'ya'yan talakawan ne za su zo da zimmar suna so su shiga cikin wannan siyasa ɗin, a dama da su, a yi komai da su, amma daga ƙarshe sai su ƙare a ƙarƙashin ubangida da sauransu. Ba wannan ne kaɗai matsalan ba, amma kuma sai ka ga ya zamanto cewa ana amfani da su ne ana yin wasu abubuwa mara kyau, maimakon a ɗauke su a ɗaura su kan hanya, a nuna musu to fa ga yanda ya kamata ku yi, ga yanda ya kamata ku yi, ko kuma a buɗa su ga wani ilimi na koyo yanda za su tafiyar da harkar siyasa ko kuma wani abu. A'a, sai a ringa amfani da su. Me za ka iya cewa game da
Ku cimma 'ya'yansu kenan. To sanata ya ɗauki ɗan shi ya kai shi Ingila. A matsayinka na talaka, kaya gwagwarmaya, talakawa sun zaɓe ka, ka je wannan matsayin, kai kuma sai ka kai ɗanka inda ya kai shi shi sanatan? Ai ba zai yi ba. Ai duk ƙoƙarin su yanzu ki gaya man a cikin local government, ina da hotuna wa'inda zan gwada maki na alawadai na tir na asha, wa'inda idan kika ga inda ƙannenmu da yayyenmu da ma 'ya'yanmu inda suke karatu, wallahi sai kin zubar da hawaye. Kuma akwai gwamnati, kama daga kansila, ciyaman, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya, mataimakin gwamna na nan, gwamna na nan, kwamishinoni na nan, da kowa suna nan, amma babu abin da suke iya yi. Kowanne gyaran gidan miyar gidan shi yake yi, kowa matsalar miyar gidan shi ya sani. Ba mu samu karatu ingantacce ba. In ma karatun zaka, gwamnati bata ma san yanzu abin da nake maki ma magana, kwata kwata gwamnati ba ma san cewa shin an cire ma yajin aikin ko ba a cire ba. Kina labarin cewa a nan babban birnin tarayya Abuja ma sai da aka shiga yajin aiki.
Sosai.
Wannan abun kunya ne ko ba abun kunya bane?
A abun kunya.
Gwamnatin tarayya abun kunya ne gare ta a ce ta shiga cikin wato sahun cewa a cikin babban birnin tarayya, a cibiyar ƙasa, a ce wai an bin malamai sun shiga yajin aiki.
Sosai.
Sannan mulki kake yi, sannan son kake a sake zaɓen ka. Akwai ƙananan hukumomi, akwai jihohi waɗanda 'ya'yan talakawa, aƙalla ni yanzu jihata, a ƙididdigar da aka yi, ina da waɗanda ba su yi karatu ba sama da mutum 100,000 da wani abu. Yara, yaro ƙarami wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, bai san dan Allah za a yi ba zai shiga ta'addanci ba. Baka da karatu, baka da kasuwanci, baka da wani tunani mai kyau na ka je ka kera harkar technology, baka da wani abu wanda zaka cewa eh, yau zan je in yi shi na in gina kaina. Bata ma taimake ka ta yi support ɗinka gwamnatin. Kwanakin bayan nan da na zo nan na yi magana akan cewa akwai wani yaro da ya taɓa kera wani glass wanda idan direba yana bacci, idan direba yana tuƙi, lokacin da yake driving, idan bacci ya kama shi, yana fara jin baccin, glass ɗin zai mai kuka, zai mai ƙara cikin kunne don baccin ya fita. In faka zai faka. Me gwamnatin tarayya ta yi mai? Babu abin da ta yi mai. Akwai yara masu kera jirage, akwai yara masu kera motoci.
Duka babu wani support wanda gwamnatin mai. Na tare wani ɗan kabu kabu, na hau mashin ɗin shi, muna labari. Na ce me ya aka yi kaza kaza, a ɗan wani mataki kake na karatu? Ya ce ai ni ina da masters a harkar ta technology. Ya dace abin wannan ya kabu kabu?
A ina.
In kina tunanin cewa yanzu a bashi 10 million a ce gashi nan ya je ya riƙa bindiga, ba zai riƙa ba, ba zai ba wannan wahalar ba. Me yasa gwamnati ba za ta yi abin nan ba, ba za ta yi support ɗin akan irin wa'annan ba? Karatun ya koma in ka yi banza, in baka yi banza, dan wa kake zo garin? A baka da support a cikin harkar gwamnati, je inda zaka je. Ni na je neman aiki, aka ce man kaza kaza, wa ya turo ka, ina littafi ɗinka, ina sanin ɗin wani, babu, shikenan je.
Haka ne.
Kuma duka an sa wa'annan a tsari, wai ni ɗan ƙasa ne fa, ina da 'yanci na ba an ana yaƙi da cin hanci da rashawa, abinda Buhari ya yaƙa 100%. Yanzu ma shi ma wannan shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu shi yana kan yaƙin abun, amma har gobe abun sai ci baya yake, ba magana ya ci gaba ba.
Haka ne sosai.
To me ya kamata a yi? Gwamnati ta kira matasa, ta jawo matasa a jikinta. Ba mu da ra'ayin cewa mu sai mun samu, a'a, mu a yi wa wasu ɗin ba ma buƙata. A matsayinmu na matasa, a matsayin masu kishi, 'yan gwagwarmaya, mu ba masu a yi wa wasu ɗin shi muke da buƙata. Waɗanda suke cikin wani hali, waɗanda suka yi karatu, a jawo su a yi masu, shi zai kawo sauyi a ƙasa, shi zai kawo ci gaban ƙasa. Amma ko yaushe wannan ɗan siyasa, a'a, ƙoƙarin shi ya zai ya gina kamfani Ingila, ya zai ya gina wani branch a London, a Dubai, ya kwashi 'ya'yan shi ya kai su can su je su yi karatun su, hankalin su kwance, gida AC, mota AC. In ka tashi mamaka ta tura ma 1 million, ta tura ma 2 million, ka je ka yi baɗala, ka yi iskanci, ka yi shaye-shaye. Ga ɗan talaka bai taɓa karatu ba, bai ma san ina ake muhimmancin karatu ba, bai san ma ina harka. Duk ɗan shekara 50 ba zai kawo maki tsarin, wato bai ma san daɗin dimokuraɗiyya ba. Ni yanzu ban san me ma daɗin dimokuraɗiyya ba. Yanzu wani ma ka tare shi ɗan arewa ka ce da Allah gaya min me ake nufi da dimokuraɗiyya, ɗan Najeriya ne tun kakan shi na 10 har zuwa yanzu 'yan Najeriya ne, kuma yana alfahari da duk ƙasar da ya je 'yan Najeriya, amma babu abun da gwamnati ta tsinana mai a ciki. Karatun 'ya'yan shiga sunan wani talakan za ga ɗan arewa ya yi haihuwa fiye da 10, amma dukkan su ba zai iya ɗaukar response ɗinsu ba, kuma gwamnati ba za ta iya assisting ɗin shi ba.
Haka ne sosai.
Me ya kamata mu su taimaki talakawan, su yi support ɗin talakawan. Su suka zaɓe su suka je wurin da suke so, su suka zaɓe su suka kai 'ya'yansu inda suka kai su. Me ya kamata su yi? Sai su taimaki wa'innan 'ya'yan talakawan da 'ya'yansu ne. Kai shugaba ne, an ga cancanta kashe sa a kai ka. Allah kai mu zaɓe na gaba.
To amin amin, Allah ya kai mu. To a bari mu duba a baya ga yunkurin da su matasa suke don ganin cewa sun shiga siyasan an dama da su. Wani kalan wato ƙalubale ne kake ganin su a matasan suke fuskanta a yayin da suka sa kansu cewa za su yi siyasa ko wani abu, wasu kalan ƙalubale suke iya fuskanta?
Ai akwai ƙalubale da dama. Kamar dai ni magana, ni yanzu na yi karatu, ina da abokanai waɗanda muka zauna class da su a higher institution, aƙalla mun kai mu kusan nawa, amma duka waɗanda muke gari ɗaya duka sun zo, wani yayi kaza, wani yayi gari kaza, wani yayi gari kaza, duka neman kuɗi. Ba wani aikin da gwamnati za ta assisting ɗin shi ta sa shi don ta more shi akan wannan karatun da ya yi. Ni na san akwai abokina wanda injiniya ne a harkar zane, a harkar ƙere-ƙere, zanen gida, ya zauna ya zana ma gida, ko kai waye ko ba ka da alti sai ka ce gidan nan yayi. Amma yanzu kin san me yake yi? Harkar gwangwan yake yi.
Subhanallah.
Yanzu haka harkar gwangwan yake, kuma ya yi digiri, amma harkar gwangwan yake. Ina gwamnati take? Ina tun daga matakin gwamnatin jiha har zuwa matakin gwamnatin tarayya, me take yi? Me amfaninta? Gwamnati take da haƙƙin ta biya ma kuɗin makaranta, gwamnati take da haƙƙin ta biya ma kuɗin wato harkar abubuwan da zaka gudanar, amma kai zaka biya hand out, kai zaka biya kuɗin mashin, kai zaka biya kuɗin registration, kai zaka biya kuɗin abinci, komai ba ruwan gwamnati. Kakkai karatun.
In ka yi, kanka kaiwa. In ma ka yi din, ka yi wa kanka din. A'a, yanzu an mai da shi ɗan talaka yanzu abin da ya ɗauki karatu. A ƙalubalen da muke fuskanta, abin da kika yi magana, abin da ya ɗauki karatu, in zo in yi karatu a matsayin shi kasuwanci kawai. Na zauna da mutum ya fi 50, abin da suke nuna min cewa su abin da suka ɗauki karatu, ai na zo, "Ah, oga, how much this one? Ah, how much you want sell this one?" "Ah, I sell 15." Haka kawai aka ɗauki karatu. Ka sayan man da kaza, nawa za ka sai da? 50,000, 10,000, 10,000, shi kenan.
Kawai a koyi turancin da za a yi amfani da shi a yi kasuwanci.
A koyi turancin da za a yi amfani da shi don kare mutuncin kasuwa, in san da zan gudanar da kasuwanci na.
Oh, to.
Shi ne kawai. Ƙalubalen da muke fuskanta musamman ya shafi harkar gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya. Shi muke fuskanta a kai. Abinda ajandar da Atiku Waziri, Atiku Abubakar, ba wai ina kama sunan shi ne akan ina jin wani, a'a, ba wai ina nuna harkar bangarancin siyasa ba, a'a, ina nuna akan kishin da yake da shi akai. Duk lokacin da ya magana, ajandar da ya ce yana da ajanda guda shida. Abu na farko da ya bayani ce ina da ajanda akan matasa. Abu na biyu, ina da ajanda akan harkar karatu, education. To kin ga ko wa'annan kawai ya ce mu ya gama mana komai, kuma za a samu ci gaba. Amma ki gaya mun gwamnatin da take ci yanzu kafin ta hau wace ajanda ta yi? Babu. Me yasa aka zaɓa aka yi kuma wannan babu ajanda? Ai babu shugaban ƙasar da zaka zaɓa wanda bai ma ajanda ba. Dole sai da ajanda. Don haka ko ɗan majalisa, me za ka yi mana idan ka shiga majalisa? Akwai wanda idan suka je kawai sun zauna ne su sha sanyin banza, su tashi su fita a majalisa, ba wani abu wanda suke wa talakawansu. Mun san su kuma sun san kansu, ba su iya ayyana wa talaka komai. Ƙalubalen mu kenan, ba taimakon da wani ɗan siyasa ke iya ma na ka ci gaban rayuwarka tun daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa matakin tarayya. Ba mu san daɗin dimokuraɗiyya ba. Don haka muna kira gwamnati ta kawo mana ci gaba, ta taimaki matasa kawai. Shine ƙalubalen mu.
To a baya ga taimakon da ake, wato matasa ke buƙata daga gwamnati, idan aka duba yanayin yadda matasa suke sa kansu a siyasan nan, akwai waɗanda za ka ga irin sun kafa ƙungiya na kansu, irin matasa, ƙungiyar matasa kaɗai su kafa ƙungiya domin ganin su ma sun ɗan taimaka da wani abu daga a matakin misali a irin ƙananun hukumomi hakan nan, su ga suna ɗan taimakawa da wasu abubuwa, suna ɗan sako manya ciki domin ganin sun ɗan taɓuka wani abu don su ma a san da su kuma nan gaba su iya taimako. Amma su ma akwai irin 'yan ƙalubale da suke fuskanta daga irin mu'amala da manyan, jawo manyan cikin harkokinsu da su waye waye. Me za ka iya cewa game da wannan?
Ai duk ƙungiyoyin da kike gani, na yi ƙungiya ta fi 100. Ban ma san adadi ba. Duk ƙungiyar da ke gani, ban ce babu masu kishi a ciki ba. Akwai masu kishi sosai wa'inda jininsu da ransu sun ba da. Amma me, duk wata ƙaramar ƙungiya da kike gani an haɗa a wadda sauransu, akwai masu yaɗa manufa, amma akwai wa'inda suna yin ne don ba aikin yi, suna yin ne don su kare ɗan wani abu idan wani abu ya fito. Kin fahimci yaren da nake nufi? Ina yin siyasa don wani. Idan ya ba da, ina cikin waccan ƙungiya, to a 'yan mun wani abu daga ciki.
To fa.
Amma me ya kamata in yi? Ni kuma in san 'yancin kaina. Allah ya ji kan Malam Ja'far, ya ce mutum ko da ya baka kuɗi, ka ansa, amma ka zaɓi cancanta.
To ina ga za mu ɗan dakata a nan, mu ɗan tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo sai ka ɗora.
To shi.
To masu kallon mu, a shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun ɗan ɗebo ta da zafi, amma kuma a daidai wannan lokaci za mu je mu ɗan numfasa, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Kakwai nisa daga ba akwatin talabijin ɗinku, ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku manta, kuna kallon shirin Dandalin Matasa wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, akan maudu'i mai taken matasa a siyasar Najeriya. Yanzu ko za mu ɗora daga inda muka tsaya da Comrade Abubakar Sadiq. Comrade Abubakar Sadiq, barkamu da dawowa daga hutun ɗan
Malama Ina, barkamu da dawowa.
To, kan mu tafi, kana ɗan yin bayani akan wasu manufofin wasu matasa a cikin harkar wannan ƙungiya-ƙungiya da suke kafawa na ganin cewa sun shiga harkar siyasa sosai. Kana ɗan ba da misali akan wasu suna shiga saboda wasu ɗan wasu abubuwa dai.
To, a iya ni yanda na fahimci wa'annan ƙananan ƙungiyoyi haɗe zuwa manya. Akwai wa'anda za ka ga suna kiran wato manyan su daga sama. Wane, mun yi program kaza, mun yi program kaza, kuma an samu nasara kaza, an samu nasara kaza. Kila shi shugaban yana nan birnin tarayya, amma yana da wakilai a can. Wa'annan ƙananan hukumomi su za su je ward ward, ƙananan hukumomi wa'inda yake mulka, su gano mai meye matsaloli. Wasu suna da matsalar ruwa, wasu suna da matsalar wuta, wasu suna da matsalar karatu, wasu suna da matsalar abinci, irin kila kayan abubuwa sun yi tsada a wannan ɗan yankin da suke. Kuma yana iya ƙoƙarin kawo wannan matsala. Wasu a'a, project kawai suke son a yanka a fitar musu da titi, kuma yana iya wannan ƙarfin ya fitar musu da titin. Duk suna iya zuwa su dinga yi wa leƙen asiri na su gaya mai cewa wato wa'annan, amma mi wa'annan ƙungiyoyin, eh, suna da kyau don mu muna ciki, amma mi tsoron wani tsoron yake ya za a iya gaya wa shugaban cewa akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, ganin cewa in ya gaya mai fa, dan wani abu da ke shigo shi to fa zai yanke, ko a'a, in ya gaya mai zai fuskanci ƙalubale akan wannan gayan, ko in ya gaya mai kujerar da yake akai a matsayin shi na shugaba wanda aka wakilta a can karamar hukumar za a cire shi ba, a ka fara gayin gaskiya.
Haka ne.
To shi ke kawo mana wa'annan matsalolin. Don haka me ya kamata mu, akwai kungiyoyi su kuma da dama wa'anda ba su jin tsoro. Ai mun ga abin da ya faru a Gombe, ya faru a Kaduna, ya faru a Zamfara ma, ya faru ga 'yan majalisu dukkansu, kuma kowane da ya sha. Don mi? Dan sun je ƙananan hukumominsu ga abin da suka yi. Nan ma gwamnan Neja, na ga abin da ya faru da shi, da akwai wata ƙaramar hukuma da je motocin shi a tsiyace suka fita. Me yasa? Babu gaskiya. To ta haka me ya kamata a yi? Mu tsaya mu gina matasan nan da ba mu son su ci gaba. Wallahi abin da nake son gwamnati ta gane, duk ta gina matasa, babu abin da ba za ta iya yi ba. Idan ma mamaya kake son ka yi, to ka gina matasa. Kai da ka ji cewa gwamnatin tarayya ba ta yi ba, a'a, kai da kake a ƙarami na hukuma, kai ƙoƙarin gina kanka da kai da matasanka, za a samu sauƙi. Wa'annan ƙananan ƙungiyoyin su ya kamata a rena. Idan an gina su, su za su gina wa'anda ya dace. Duk abin da ki sani yanzu ya koma harkar social media. Da haka ya kamata a gina matasan, su za su yada wani ya kaza. Idan an gina su, mu mun san cewa insha Allahu mu za mu ginu.
Haka ne. So a baya ga wannan, idan muka duba abin da ya shafi a su kansu wato matasan, zaka ga wasu, kamar yadda ka faɗa, cikin siyasan fa ba wai sun shige shi da wani buri da wani manufa na cewa eh, suna so su taimaka su cimma ga kyakkyawan manufa, su a haɓaka tattalin arziki, a gina gwamnatin da ya kamata sosai.
Tun daga yankin su.
Duk ba wannan ba ne ba a gaban su. Su dai kawai su shiga a dama da su, su san dan wani lungun da saƙon da za su shiga, su samu abin da suka samu su mori kawai, shi kenan. Ya ka kalli su kuma ɓangaren waɗannan matasan?
Ai to gwamnatin tarayya ce. Kama duk gwamnati ce kawai dai, ba magana gwamnati, gwamnati ce kawai duk ita ta kawo mana wannan lalacewa.
Ta yaya kenan?
A Libya ga abu ya faru mun gani. A lokacin Gaddafi, idan ka haifi yaro, shi zai ɗaukar nauyin tun daga kai biyan ki ma za a ninka in kina da juna biyu ma. In ki haihu a biya ki, a ɗauki response ɗin yaron ki. Yanzu fa ba za a yi ba, a yi.
To ina ta ga wannan ƙasa kuma da muke cikin dameji?
Sosai.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu matsalar da muke fuskanta, lokacin da muka zo zaɓe za mu manta fa da shekara 4, za mu dubi wannan ranar. A nan Kaduna, abun baƙin ciki, ni ba wai jiyau nike ba, wai an gaya min, a'a, ganau nike. 500 aka ɗauka ana ba mata. Wai ku tari shugaban ƙasa, an jera ku akan kwalta, kuma uwayenmu mata. Duk ina faɗan da muke, duk ina gwagwarmayar da muke, muna ƙoƙarin ta ya za a kawo canji. Shin ashe duk harkar aikin banza muke yi? Amma an ce in jaki ya ci kara zai sha duka ko? To muna cikin shan duka. Ya tunani na amma kenan. Sai dai fatan mu, matashi shine tsara ko shine gadon baya na al'umma. Da muddin matashi ya lalace, to fa ba wata character ga gwamnati, ba wani armashi da gwamnati za ta yi musamman gaban wato al'umma. A shekaran jiya an gudanar da zanga-zanga, a jiya ma, a yau ma da nake maki magana yanzu ma haka ana gudanar da zanga-zanga. Magana da nake maki yanzu, duk akan me? Duk akan matasa. Zanga-zanga me ake gudanarwa? An ce ba za a yi voting na a kawo ci gaba ba. Last time an yi voting 2023, an yi voting a kai. Adadin mutanen da suka yi voting, adadin mutanen da suka yi zaɓe. To yanzu an ce ba za a yi ba. Kuma shugabanci ake nema na gari. To shine talakawa suke ta fighting. Shi yasa nace maki duk jaki in dai ya ci kara, to sai fa ya sha duka. Haka Hausan take ko? Jakin da ya ci kara an ce sai ya ci duka.
Sai ya ci duka, haka.
To don haka mu yanzu mun ci dukan, mun ci karan, amma mun san da dukan ba, dan mun ci shekara 4. To yanzu kuma in Allah ya kai mu wani zaɓen, muna roƙon Allah ya ba mu shugabanci na gari. Amma dai muna kira ga gwamnati ko yaushe, mu ba mu da matsala da duk wani, ni musamman jiha ta yanzu, zaki ji an ce an kashe mutum 100 da wani abu, zaki ji an ce an kashe mutum 200 da wani abu. A nan Naija, nan makwabtanmu nan, an ce a last time ma, ina da bidiyon yanzu a wayata, wanda sai da aka take mutum 40 da wani abu, yankan rago aka yi masu. Kuma mutumin da yake magana a kai ya ce suna cin karensu ba babbaka tsawon awa nawa suka yi suna yi. Abin da ya faru a Edo State ne wanda aka kashe mutum 100 da wani abu, wasu sun ce 140. Haka barayi suka shigo cikin garin, suka yi wasu, suka yi musu yankan rago, wasu aka halbe su, aka ƙone wasu wuraren daga ciki. Akalla sun kai awa, sun kai kwana ɗaya da wani abu 'yan ta'adda, kuma gwamnatin tarayya tana ji kuma tana gani. Ki wallahi bari in gaya maki, ko bishiya kika dasa a cikin Najeriya, ko bishiya kika dasa kika shiga Google, wallahi sai kin ganta. Wannan ta'addanci an san yadda za a kawo ƙarshen matsalar. Mu in an isa matasa a ba mu mulkin a gani. Ai ba karatu abba mai ba, ba harkar tsaro ba ce. Za mu je mu yi, ko ma ba mu yi karatun ba, ai za mu je mu yi karatun. A ba mu a wata ɗaya ko sati 2 a gani. Mu matasa za mu kawo ƙarshen matsalar tsaron. Amma muna kira gwamnati, ya kamata ta san matasa, irin kisan walakanci da aka yi mana, irin ta'addancin da yake faruwa Katsina, irin ta'addancin da yake faruwa Kano. Yanzu Kano dan ka kashe mutum ma ba komai ba ne, dan wani lokaci ne zaka je kai zaman gidan yari ka fito. Kuma gwamnati tana ji tana gani. Last time ma na ga gwamnati, na ga wata ta kashe mijinta, amma daga ƙarshe ma an ce an yafi mata. Daga baya da aka yi zanga-zanga aka maida ta. To duk irin wa'annan abu lalacewar gwamnati, la taɓarɓarewa ne ga harkar gwamnati. Ba mu ce gwamnati ba ta ƙoƙari ba, mun tabbata gwamnati tana ƙoƙari, mun san cewa tana iya gwagwarmaya ta wasu ɓangarora, amma ta wasu ɓangarora musamman wa'inda aka wakilta suna da rauni, ba za su iya ba. Wa zai canza su? Mu matasa, mu talakawa. Sai ki ga mace mijinta an kashe shi, ga ta da juna biyu, ƙawawanta sun kumbure, ba ta da abincin da za ta ci, ga yaro bakwai an ban mata.
Dan Allah ki gaya mai an ce ta'addanci ba za ta yi ba?
A za ta yi sosai.
Ko in an ce ta kulle harsasai cikin kugunta ta kai wa 'yan ta'adda a bata ₦20,000, ba za ta yi ba?
A za ta yi.
Me yasa gwamnati take sakaci akan haka? Duka asibitocinmu, duka inda kika je inda ake haihuwa, haihuwa what is very important ga mace, ko a rasa rai ko a yi rai, kuma rai ne za ta haihuwa fa. Amma a hakan in kika je ba za ki iya numfashi a wurin ba, asibitin gwamnati.
Da samu kula.
Ba a san muhimmancin mata ba, ba a san muhimmancin matasa ba. Mace za ka ga ta je ta duk abin da ya saba wa Allah wanda gwamnati take ƙoƙarin karewa, mace za ta je ta aiwatar don ta samu kuɗin don ba ta da su. Budurwa za ka ga mutum ya tara mace kaza a cikin gidan shi bai auren ba. Dan bai da, kuma gwamnati bata jawo shi a jiki ba. Ka tara matashi 10 a cikin gida, zaka ga dukkan su ba su yi aure ba. Me ya kawo haka? Rashin aikin yi. Kuma gwamnati tana da masakai inda ya dace ta sa wa'annan matasan, amma ba za ta yi ba. Sai dai wa ka sani, wa ya san ka, ubanka wane ne, ubana wane ne. A matsayinka na ɗan talaka ka zo, ni na isa yanzu in je a yanzu bari in yi misali, in ce in je a secretariat in ce na zo neman aiki, in sa request, na isa? To ni uban ni a ɗan gidan waye? Ai ba zai yi ba. Da zuwan ka sai an tambaye ka waye turo ka. Na farko kenan. Na biyu, wace irin mota ka shigo, wa'ina irin kaya ka sa, daga wace jiha kake, ɗan ɗan waye, ko a'a mamaka wace ce? Idan ba haka ba ana jin kai you are so careless, ba kamata kare wurin balantana ka ce kana son ka samu aiki. Kuma haka ka je kai ɓata lokacinka, ka shiga cikin rana ka yi zaɓe. A haka kuma ake son kai adalci.
Takaice dai lamarin duk ba sa tafiya daidai, yasa wasu duk kwaɗayin kuɗi suke kawai sawa a gaba.
Dukka cikin harkokinmu na siyasa harkar kwaɗayi ce. Amma yanzu ina mai yi maki tabbacin cewa talaka ya waye, talaka ya san 'yancin kanshi. Duk inda talaka zai je ya daga ya ce zanga-zanga zai bi yadda da kina da masani cewa a yanzu gaba ɗaya Afirka babu inda tafi mu zanga-zanga. Kaf Afirka ba inda tafi mu zanga-zanga a yanzu.
Da an kwana 2 sai ka ji zanga.
Kwana babu ranar da yanzu wannan watan da January ɗin ta shigo, babu ranar da ba a zanga-zanga akan neman adalci, neman adalci. Kuma mu muka zaɓe su. Don haka me ya kamata mu za mu canza su.
Sosai.
Idan ba mu canza su ba, kamar yadda muka sai mun fi ɗanɗana kuɗan mu akan nan gaba.
To Allah ba da ikon canzawa.
Allah kawo mana shugabanci na gari.
Amin, amin. Kuma su ma matasan Allah ya gyara musu tunaninsu, wasu wanda suke da gurɓataccen.
Allahumma amin.
To idan baya ga waɗannan ƙalubale da muka dudduba, idan muka je ga zuwa ga wato hanyoyin da za a shawo kan waɗannan ƙalubale. Wasu hanyoyi ne kake ganin ya kamata a su gwamnatin, bari mu fara da gwamnatin tukuna kamun zo kan matasa, su gwamnatin wani hanyoyi ne kake ganin ya kamata su bi domin shawo kan matsalan irin waɗannan ƙalubale da su a matasa suke fuskanta wajen ganin sun
Ai sun fi a ƙirga. Sun fi a ƙirga. Bari in kama sunan gwamnan Zamfara yanzu wanda ni fi kwankwancewa da shi. Dr. Dauda Lawal Dare. Shine president, gwamnan yanzu. Ya sawo motoci na taxi, kuma dukkan su waɗanda na ga an baiwa duka matasa ne. Ya buɗe center center na fenti, ya buɗe center center na harkar koyon teloli, mata za a ba su tela, mota za a bata. Yanzu misali akwai waɗanda suke aiki a harkar jarida, akwai waɗanda suke aiki a harkar ɗaukar hoto, ta je gidanki ta maki hoto, ki style ɗin da ke so, ki biya ta. Ya raba kwamfutoci, ya raba duk. Ko da baka siyasar mutum, amma idan yayi abu ka yi adalci ka kai. To mu da ma adalcin muke so, mu ba ma nuna wariya. Duk inda mutum ya yi adalci to za mu ce ya yi adalci. To lallai Dr. Dauda Lawal Dare, kamar yadda ya ɗauko waɗannan santocin na gyaran asibitota, na gyaran makabartu, na taimakon mata, musamman matasa mata. An baki kwamfuta yanzu, Idan ba son kike ki koma ta wata manufa ba, ai a center zaki koma ki koyi kwamfuta. Ta ishe ki abin da zaki duk wata lalura taki ka ki taimaka ma wani. Ke matashiya, an ɗauki kyamara an baki, haka za ki ɗauki kyamaranki duk inda kika san yanzu an waye. Za ki je gidan mace ke mata hoto, ta yi style ɗin da take so, ba tare ta je abin nan ba, ta je gidan hoto ba.
To, mun ɗauko ta da zafi, amma lokaci ya a karato. Ina ga a daidai wani lokaci za mu zo mu fara naɗe tabarman shirin, amma kuma kafin mu nannaɗe ta gaba ɗaya, ina so a cikin wato 'yan saƙonni zance, a wani shawara za ka ba ma matasa gaba ɗaya a dunkule dai cikin 'yan kalmomi, wani shawara za ka ba matasa gaba ɗaya?
To, ina kira ga kowane matashi, ba wai iya arewa ba, a faɗin Najeriya, kai ba ma faɗin Najeriya ba, a duk duniya, duk inda matashi yake, da ya san 'yancin kanshi. Idan ka san 'yancin kanka, kada ka walakantar da kowa, kada kuma ka bari a walakantar da kai. Ka tsare mutuncinka, ka kuma tsare mutuncin dokar ƙasa. Ka san me ka zo yi, ka san kuma me za ka yi. Ni shine kira na ga matasa. Wannan magana a dunkule ni ta, idan ka fahimta, idan kuma baka fahimta baka je a fassara ma ita.
To shi kenan. Mun gode, Comrade Abubakar Sadiq, kuma da fatan wani lokaci mun gayyace ka za ka ba mu haɗin kai kuma ka samu daman zuwa.
Insha Allah.
To, mun gode sosai. Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun kawo abubuwa da yawa da za mu tattauna a kai, amma kuma an ce laifin daɗi karewa saboda hali na lokaci. To, a daidai wannan lokaci za mu nannaɗe tabarman shirin da wato comrade da ya mana bayani akan maudu'in da muka tattauna na yau mai taken matasa a siyasar Najeriya. To, a madadin hukumar talabijin na Kaftan TV Hausa da babban bakon namu, wato Comrade Abubakar Sadiq, ne Amina Adamu nake cewa mu huta lafiya.